Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 65 na marubuciya Aisha ta Abdullahi. Cakukan nata ya tsaya sakamakon abin da ta gani a zabura ta daga idanunta sama. Hadari ne ya haɗu baƙiƙirin a sararin samaniya yayin da ake sakin walƙiya mai haske da ƙyalli. Kana iska mai ƙarfi ya taso tamkar guguwa. A take ƙasan saharar ya turnuƙe, kana bishiyoyi suka shiga rangaji suna zubar da ganyayyaki. Cikin tashin hankali da ta fara komawa baya, hawayen nadama da dana sani suka ringa wanke mata fuska. Tana cikin tafiya daga an share gabanta. A razane ta ɗaga kanta, wasu samari ne su huɗu suka fito daga cikin jeji. Kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar da 'yan jagaliya ne, kallon su ta zuciyarta na wani irin bugawa da babban tsoro. Ɗaya daga cikinsu ne ya kalle ta cikin tsawa kana ya ce, "Ke cika, kawo kuɗi." A tsorace ta rungume jakar tare da faɗin, "Wallahi Allah bani da kuɗi, yanzu ma Kabi nake son zuwa, don Allah ku taimaka ku sani a hanya, wallahi ƙawata ta tafi ta bar ni." A zafafa ɗaya daga cikinsu ya ɗaga hannu tare da kwaɗa mata mari sai da ta ga giftawar taurari. A fusace ɗaya ya ƙoƙarin kunce belt ɗin ƙugunsa kana yana furta, "Ai kuwa tun da kika tsaya a nan baki da kuɗi, ba mu ga uban da zai hana mu yi miki shegen duka ba." A ruɗe ta dafa kuncinta, jin abin da ya faɗa ya sa ta tattare ƙasan siket ɗinta tare da fallawa da gudu. A take suka rufa mata baya da iyakacin ƙarfinta take gudu. Tamkar za ta tashi sama yayin da suke biye da ita. Cikin ikon Allah ta fara hango mutane. Ganin ta shiga cikin mutane ya sa suka koma, ita kuma kai tsaye ta sha ta nufa tamkar wata zautacciya. A can ɓangaren Dr. Kamil kuwa zaune yake gaban Ummu kansa a ƙasa yayin da hannunsa ke riƙe da wayarsa, kana Indu na gefen daman shi tana yanke farcenta. Cikin sauke numfashi Ummu ta kalle shi cikin jajintawa da tarin damuwa ta ce, "Kamilu, baki ɗaya al'amarin ya ɗaure man kai, shin ina Latifa da Mina za su shiga su bar yara a gida bayan su ba yara ba ne, bare a ce sun ɓata? Tsoro na Allah, tsoro na kada a ci garkuwa aka yi da su." Zazzafar ajiyar zuciya Dr. Kamil ya fesar tare da tankwashe ƙafafunsa, kana cikin natsuwa ya ce, "Sam ba na tunanin kidnapping ɗinsu aka yi, domin da hakan ne ya kasance ina kyauta zaton idan an kira wayarsu ba za ta shiga ba, amma su wayarsu tana shiga, ɗauka ne ba sa yi. Sai ɗazu ne suka kashe ta saboda an dame su da kira, sannan da masu garkuwa ne za su tuntuɓe mu ai." Cikin taɓa baki inda ta ɗago kanta tare da kallon Ummu da damuwa suka yi mata yawa kana ta ce, "Ummu kenan, don Allah ki cire damuwar waɗannan mutanen a ranki, kina ta damuwa a ran kansu, wataƙil ma neman musguna wa rayuwarki suke, me zai sa ki tashi hankalinki a kansu?" Cikin sauke numfashi Dr. Kamil ya furzar da iska daga bakinsa kana ya ce, "Ummu, lafiya ita ce ke ɓuya, da a ce babu lafiya da tuni mun ji, sai dai mu zuba a sarautar Allah idanu zuwa sanda za su dawo." Numfashi ta fesar tare da kallon Rihana da Riyana sai Raihan da Abid da ke bacci, kana ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Haka ne, Allah ya sa suna cikin ƙoshin lafiya da aminci." Baki inda ta taɓe tare da kawar da kanta gefe, bata ga dalilin da zai sa Ummu ta riƙa tashin hankalinta akan waɗanda da ita da babu duk ɗaya ne a wajensu ba.
Dr. Kamil da Ummu kuwa jajanta al'amarin suka ci gaba da yi. Cikin sauke numfashi Ummu ta ce, "Ni kuwa kuna waya da Imran?" Kai ya girgiza tare da cewa, "A gaskiya mun kwana 2 ba mu yi waya ba, don ko na kira wayarsa ba ta shiga, da ke jejin da suke babu network." Kai Ummu ta girgiza baki ɗaya, lamarin Imran sai a hankali. Zazzafa ajiyar zuciya ta sauke kafin ta yunƙura ta miƙe tare da kallon Dr. Kamil da hankalinsa ke kan wayar shi, kana ta kalli Indo. Numfashi ta fesar tare da cewa, "To Kamil, sai da safe, zan shiga. Inda idan kin gama ki shiga da su Rihana," ta faɗa tare da ɗaukar Raihana ta nufi bedroom da ita, kana ta dawo ta ɗauki Abid. Murmushi ya yi tare da faɗin, "To Ummu, Allah ya tashe mu lafiya." Amin, ta amsa tana shiga ciki. Gefen Hindi ya matsa tamkar zai shiga jikinta, baya ta ja tana tura baki. Lallausan murmushi ya sakar mata tare da karɓar abin da take a hannunta, ba musu ta sakar mishi tana sunkuyar da kai. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "In yanke miki?" Saurin girgiza masa kai ta yi alamar a'a tana tura baki yayin da take shakar daddaɗan ƙamshin turarensa ta ce, "A'a." Cikin tsira mata idanu ya ce, "Kin san adadin matan da ke so mazajensu su riƙa yanke musu farce ba su samu wannan damar ba kuwa?" Kallonsa ta yi da mamakin furucinsa, sai ka ce shi ɗin mijinta ne. Cikin tura baki ta ce, "A'a, ka dai bar shi." Uffam bai ce mata ba, sai ma sake matsawa jikinta dai tare da sanya a yatsar hannunta kana ya shiga yanke mata farcen da ba wani girma suka yi ba. Lumshe idanu inda ta yi tana jin wani iri a tare da ita, jin yadda yatsarsa ke yi mata a hannunta. Idanu ya zuba yatsun ƙafarta da ke jere guda biyar. Wani muskilin murmushi ya sakar mata tare da ɗago idanunsa, kana ya ajiye abin yanke farcen ya matso fuskarsa dab da nata, baya ta ja ya yi saurin sanya hannun shi ya riƙo ta. Suka sau. Riƙo ta ya yi sosai sannan ya saka mata idanu yana, "Tsoron me kike ji kuma?" Ƙoƙari take ta ƙwace riƙon da ya mata, da ta ga dai ba za ta iya ba ta ce, "Don Allah ya Kamil, ka bari, kada Ummu ta fito ta gan mu a haka." Baki ya taɓe tare da zaro wayar shi daga aljihu kana ya ce, "Ni fa aure nake so, kin ga idan Ummu ta gan mu a haka za ta aura min ke da wuri. Shi kenan sai in yadda nake so." Ya yi da maganar tare da zaro wayar shi daga aljihu jin ƙaran kira. Kallon sikirin ɗin ya yi, namba ce babu suna, a hankali ya yi picking tare da sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa tare da faɗin, "Yallaɓai, mun turo maka saƙo, ka duba WhatsApp." Kai ya gyaɗa kana ya ce, "Okay." Kasancewar datar sa buɗe sa ya shiga WhatsApp ɗin tare da buɗe saƙon. Wayoyi ne birjik sun kai kala 10 idanunsa a kanta. Yayin da hannunsa ke yawo a saman cikinta. Auta zaɓi ɗaya, ware manyan idanunta ta yi tare da tsirawa sikirin ɗin wayar idanu. Cikin tsananin bugawar zuciya take kallon fuskar wayar yayin da lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki tsuma. Dr. Kamil kuwa ganin yadda ta kafe sikirin ɗin wayar da kallo ya sa ya juyar da fuskar wayar da nata izuwa nashi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Ya haƙuri ya shiga Facebook." Ta ce ya ce, "Ya haƙuri, ya shiga Facebook by mistake, bari na fita." A zabure ta miƙe daga jikinsa kana ta fuske wayar tana mai jin bugun zuciya da wani irin fargaba. Kallon hoton take tamkar wata zautacciya. Cikin ɗaga sautin murya da ƙaraji ta ce, "Nina."
Wani irin runguma ta yi wa wayar, hawaye masu masifar ɗumi suka shiga bin kuncinta. Wannan shine fuskar da koda a ce daga magagin mutuwa ta taso, to tabbas ba za ta iya mancewa ba. Wannan idanun Nina ɗin ta ce. Ummu da bacci ya fara fuskarta ta yi saurin sauka a gadon tare da fitowa falo. Kallon Indo da ke tsaye jikin Dr. Kamil tai, hawaye na kwaranya daga idanunta cike da tarin damuwa, ta ce, "Subhanallah Kamilu, me ya faru?" Kai ya girgiza cike da damuwa ya ce, "Wallahi ban san me ke damunta ba. Ummu, kawai ina nuna mata hoton waya ta zaɓa, na ga ta zabura ta miƙe. Na tambaye ta me ke damunta kuma ta ƙi magana, sai kuka take." Fuskar ta Ummu ta juyo da shi babu walwala a tare da ita ta ce, "Ke ba na son sakarcin banza, me ke damunta, me ke damunki?" Jikinta na tsuma kana muryarta na shaƙewa ta ce, "Ummu, Nina na gani, wallahi Nina na gani Ummu, Nina na raye har yanzu tana wannan duniyar. Ummu, Nina ɗita, Ummu na gani na." Duk a lokaci ɗaya ta jero wannan maganar tamkar wata zautacciya. Cikin tsinkewar zuciya da mamaki, Ummu ta kalle ta tare da cewa, "Me yake faɗa haka Indo? Anya kina cikin hayyacinki kuwa? Wace Nina kike magana? Shin ta yaya wacce ta mutu za ta dawo?" Kai ta girgiza jikinta na ɓari ta ce, "Allah Ummu, ina cikin natsuwata. Tabbas hoton Nina na gani, ko a wani irin yanayi na riske kaina ba zan taɓa mancewa da kamanninta ba. Yanzu na ga hotonta." Dr. Kamil kuwa kallon ikon Allah kawai yake, baki ɗaya ya rasa abin faɗa. Sai ka ce wata mai jinnu lokaci ɗaya ta sauya ta wani barkici sai sambatu take. Kallonta Ummu ta kana ta ce, "Kamilu, mu ga hoton da take wannan sumbatun a kai." Kai ya gyaɗa tare da ɗaukar wayar a kan kushin da tuni ya ajiye, still fuskar tana bayyane a sikirin ɗin wayar karon farko. Idanu Ummu ta tsira wa hoton duk da cewa fuskar bai fita sosai ba sai ƙwayar idanunta. Amma kallo ɗaya ta yi ta gane wace ce, tabbas ba za ta mance wannan fuskar ba. Ta san lokacin da bakinta ya furta Nina ba. Sai kuma ta zauna a kan kujera da bas tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sautin muryarta ya farkar da Riyana da Rihana, suka miƙe suna matsuka idanu. Zazzafar ajiyar zuciya Dr. Kamil ya fesar kana cikin kullewar kai ya zauna tare da cewa, "Ummu, wai wannan wace ce kuke magana kun santa? Ba mamaki kamanni ne, domin wannan da kuke magana a kanta asalinta ba Amurkiya ce, sannan mazauniyar Egypt, yanzu ma a haka labarin mutuwarta ya karaɗe duniya." A hankali ya ba su takaitaccen labarin Black Diamond har shigowarsu Najeriya da kuma yadda ake neman su ruwa a jallo. Numfashi Ummu ta fesar cikin kullewar kai ta furta, "Tabbas akwai abin dubawa a wannan maganar, domin babu abin da ya raba Nina da wannan ta cikin wayar." Sun daɗe suna jajanta lamarin kafin ya yi masa sallama ya tafi asibiti. Ummu ma cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinta, inda kuwa da ta ga dare yadda ta ga dare haka ta ga rana, baki ɗaya kewar aminiyarta ne ya lulluɓe mata zuciya. Mikin mutuwar ta ya dawo mata sabo. Kamar yadda Baba kam ya faɗa hakan ya kasance. Kwana 5 da zuwansa Alhaji Jirgi Fawa suka kawo sadakinta ₦100,000. Sadaki ya kama ranar Laraba, ranar Juma'a Baba ya ce su zo za a ɗaura aure. Hauka Mama wata tayar kan cewa babu wanda ya isa ya sa a yi auren. Baba kuwa ya tsaya tsayin daka kan cewa idan aka fasa auren sai dai mutuwa yi, idan kuwa ta matsa to a bakin aurenta.
Faɗar haka ya sa aka samu sassauci. Ranar Juma'a dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Maryam da kuma Mubarak. Yanzu Saude, kina ji kina gani za a ɗauki ‘yarki a kai cikin waɗannan mutanen ba tare da kin hana ba? Har yaushe Malam Audu ya fara bijirewa umarninki? Cewar wata ƙawar Mamawo da ke gefenta. Cikin takaici da ƙunar zuciya Mamawo ke jijjiga ƙafa yayin da take kallon ƙawayenta da ke gefe. Cikin kumfar baki ta kutuntuma wata ashariya tare da cewa, rabu da su, muddin ni na ɗauki cikin Maryama wata 9 kuma na haife ta, to na rantse babu shegen da ya isa ya fita da ita a cikin gidan nan. Ko dai ku zuba idanu, za ki sha mamakin ƙaryar rashin mutunci malam ke yi. ‘Yar dariya Uwani ta sanya tare da cewa, ko ke fa Saude, ai gwara ki nuna musu ruwa fa ba sa'an kwando ba ne. Ina dalili ki sha wahala da ‘yarki sannan a ce za a nuna miki ikon banza. Cike da bala'i ta gyara ɗaurin ɗankwalin da ke kanta, wanda riga da zanin daban, haka zalika ɗankwalin daban, duk ta yi fita-fita da ita tamkar ba auren ‘yarta ake ba. Tsabar da jaraba da ke addabarta ya sa ta gagara yin wanka. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ɗaya daga cikin matan da ke zaune a ɗakin ta kalli Mamawo da take ɓaɓatu kana ta furta, Ayya Saude, ai rayuwar yanzu haƙuri ake da shi, sai ki ga wanda kike kyautata zaton ɗan uwanki ne ƙabilar ku ɗaya ya kasa riƙe miki yarinya, wanda kuma kike ganin bare ne ba zai iya riƙe ta ba kuma ya riƙe ta da amana fiye da yanda ba kya tunani. Don haka da kawai Maryama take buƙata. Haɓa Mamawo ta riƙe tare da faɗin, dakata Zaratu, kada ki faɗa min maganar banza. Bana son baƙin munafurci da annamimanci. Ba za ki shigo min gida ba, ki faɗa min maganar banza da wofi ba. Tukunna ma uban waye gayyato ki? Kai Zaratu ta girgiza tare da cewa, kai ya Saude, ita gaskiya ɗaya ce, duk wanda zai baki shawara bayan wacce zan baki to wallahi ba masoyinki ba ne, asali ma so yake ya ga bayani da zarar sun bar inda kike za su shiga zaginki. Cikin borin kunya Uwani da ke gefe ta miƙe tare da faɗin, to uwar tsugudidi, wa yake cewa munafukai? Ai daga kallon ki an ga munafuka, maza tashi ki fita, ba irin ki muke buƙata ba tun da dama gayyar soɗi kuka shigo. Miƙewa Zaratu ta yi tare da girgiza kai kana ta kalli sauran mutane da ke ɗakin ta furta, Saude, ba wai ina muku mugun fata ba ne, amma muddin kika bi shawarar waɗannan shaiɗanun ƙawayen naki za ki yi nadama. Ina ne ita Uwani gaci? Ina ce ita Uwani ga ta can rusa-rusa 'ya'yanta a gida babu mashinshini, amma ke saboda ta samu Allah zai rufa kin samu Allah zai rufa miki asiri take ƙoƙarin hana ki saboda ki ku taru ku lalace. Ta yi da maganar tare da ficewa ba tare da ta jira abin da za su ce ba. Da tsaki Mamawo ta raka ta tare da kallon Uwani da ke bambami kana ta ce, rabu da baƙar munafuka Uwani, zan yi maganinta. Dama ni ban gayyace ta ba, ban kuma san sugudidin da ya kawo ta ba. Haka suka riƙa sukar Zaratu don ta faɗa musu gaskiya, yayin da wasu suka san gaskiya suke tsoron faɗa mata saboda cin mutunci da wulaƙanci irin na Mamawo. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.